أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya nufe mu ya kuma kaddare mu da sake haɗuwa da 'yan uwa masu kallo da saurare a cikin wannan talabishin na Wisal Hausa, gidan TV da ke gabatar da wato darussa da kuma harkoki na da'awar musulunci wato a wannan ƙasa tamu da ma wajen wannan ƙasa tamu ta Nigeria. 'Yan uwa musulmi, idan ba a manta ba, wannan halka tamu wato halka ce wadda ke karantar da tabbatar da kuma fassara ayoyin Alkur'ani mai girma waɗanda suke da alaka da ayyukan ibada. Idan ba manta ba, bayanai sun gabata akan ayoyin da suka shafi niyya, ayoyin da suka shafi tsarki. A cikin wannan babin muke da kallolin tsarki da yake abu ne wanda yake mai muhimmancin gaske. Babu shakka da niyya da tsarki su ne tushen komai na harkar ibada. Idan ba su inganta ba, idan ba su yi kyawu ba, idan ba gyara su ba tun farin farawa, to zai kasance ne an yi gina daga sama, babu ainihin foundation daga ƙasa, a yanda ginin nan ba za ta yi ba. Saboda haka komai ana buƙatar a samu asalinsa, a samu turkensa, a samu tushensa ingantacce, sannan ya kasance an ɗaura reshe akan wato tushe, ya kasance an ɗaura sauran abubuwa akan abun da shine wato asali. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, ya gafarta mana zunubai, ya haɗa mu da ainihin karɓuwar ayyuka. Dama addinin mu na musulunci addini ne asalatan mai kira zuwa ga tsafta, mai kira zuwa ga wato ƙawa, mai kira zuwa ga abun da ya shafi gyara kayanka, gyara jikinka, gyara wurin zamanka. Shi ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wasu abubuwa, ya ce wa'annan suna cikin fitra. Ya ka ce fitra suna daga cikin addini kenan, suna daga cikin ɗabi'a kenan, suna daga cikin al'ada kenan, suna daga cikin abubuwan da yake ya kamata a ce rayuwa ba ta gudanuwa sai da su. Daga cikin su Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuni cewa akwai taqlimul azafir. Wato taqlimul azafir shine yanke akai fa. Lokaci lokaci ana buƙatar musulmi mumini ya rinka duba akai fasa, idan ta yi zaro zaro ya yanke. Saboda me? Saboda wuri ne matattarar ƙazanta. Don haka sai ga wasu da yawa daga cikin 'ya'yan musulmi suna koyi da arna, 'ya'yan musulmi suna koyi da marasa addini, 'ya'yan musulmi suna koyi da waɗanda ba su san wato abin da ya dace ba. Saboda babu shakka ana buƙatar a koda yaushe wato ya kasance aikinka, rayuwarka, mu'amalolinka dukansu su kasance ne ƙarƙashin karantarwar manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda shi ma manzo ya faɗi cewa qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Shi musu wato salati sallata, wa nusuki ayyukan ibada na, wa mahayaya rayuwata, wa mamati da ainihin mutuwata gabaki ɗayansu lillahi rabbil alamin, don Allah ne kawai ubangijin talikai. Saboda haka shi manzo sallallahu alaihi wasallam kar ka yi ikirarin son sa sai ya kasance kana koyi, kana bibiyar abubuwan da yake yi. Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. In kun ce kuna son Allah to ku bi ni, ma'ana ku yi min da'a game da abin da nace. To shine sallallahu alaihi wasallam yake bayanin cewa a yanke aka yi ba. Don haka duk musulmin da ya ba aka yi masa zaro zaro to bai koyi da Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Yayi tashabbuhi bil yahudi wan nasara, yayi koyi da arna, yayi koyi da yahudu da nasara, wanda wannan ba daidai ba ne. Sai kaji suna cewa a'a, ai wannan kawa ce, ai muna gyarawa, ai asalinsa ai muna tsaftacewa, wani burgewa ne, ko wani kwarjini ne, ko wani abun ado ne. A'a, Annabi sallallahu bai ambace shi a matsayin abun ado ba. Aka ce a yanki, ai ba wai dattin da zai tsaya a ciki kawai ba, a'a, ita karan kanta aka yi karan kanta kazanta ce. Don haka ana buƙatar a yi izalarta, a gusar da ita, a yi removing ɗinta out daga ainihin yatsun kafafu da yatsun wato hannuwa. Bayan wannan Annabi sallallahu ya kira zuwa ga abu na gaba, yake cewa natful ibti, wato tsutsunke gashin hamuta. Wanda ce a tsunke gashin hamuta kan ai abu ne wanda ke mai wuya, a sai mutum ya sa hannu ya riƙa tsunke gashin hamuta, ai abu ne mai wahala. To idan ba za ka iya tsunkewa ba sai ka yanke, ka yi amfani da reza ko ka yi amfani da almus, wato aska ko wani abun da ya kama da wannan shaiba, sai ka yanke ka gyara. Bayan wannan akwai wato Wuraren da ake ce ma wato albarajim, duk wuraren da matattara ce ta dotti, matattara ce ta ƙazanta, matattara ce ta ainihin wato a dauda, to ya kamata a wanke, a tsaftace, a gyara, saboda addinin mu na musulunci yana kira zuwa ga wani haka nan abin nan halkul ana. Duka dai wayannan saboda mi? Saboda karantar da mu mu bi daidai, mu aza mu hau tafarkin shari'a don samun dace da abun da ake fata kuma ake wato sa rai. Daga cikin tsafta, yan uwa musulmi, akwai alwala gabanin sallah. Daga cikin tsafta akwai wanka gabanin aikata aikin ibada. Daga cikin tsafta akwai taimama a lokacin da aka kasa samun damar amfani da ruwa domin yin wanka ɗin ko kuma alwala. An kasa samun dama ta dalilin abin da malaman fiqh suke ambata, ko dai ya kasance wato rashin lafiya, ko ya kasance jinkirin warkewar rashin lafiya, ko ya kasance karamcin ruwan, ko ya kasance nisan nemo su, ko ya kasance wato haɗari da za a iya fuskanta idan aka tunkari inda ake son wato a ɗebo a su ruwa ɗin. Ita dai alwala a harshen Larabci daga alwada'atu ne. Alwada'atu shine an-nazafa, tsaftacewa da gyarawa da kimtsawa da ainihin wato a fyacewa. A shari'ar musulunci kuma wato abun nan a ma'anar da malamai suka bata, suka ce tathhirul jismi an tariqi isalil ma'i ila a'dha'in mu'ayyana, wato a tsaftace tufafi, tsaftace gaɓoɓi ta hanyar isar da ruwa zuwa ga wasu gaɓoɓi wanda suke mu'ayyanai, hasaba ma warada fi masadir tashri' al-islami, gwargwadon abin da ya warada, ya zo ya tusgu, ruwaya ta zo da shi daga cikin masadir tashri', wato a littafan da suke ake ɗebo shari'a daga gare su. In aka ambaci masadir, ana magana akan Alkur'ani ko littafan hadithi ko kuma wato ijma'a na malamai, gwargwadon abin da hujjoji suka ainihin tabbatas wa'anda a matsayin su ne masadir na tashri'a, ko kiyasi. Akwai abin da ya shafi kuma wato istihsan da sauran dai wa'anda aka ittifaqi akansu da wa'anda kuma akwai saɓani wato akansu. Wanke wayannan gaɓoɓi dole ne ya kasance ya ƙunshi niyya. Gabanin yin wannan dole ne ya kasance wato akwai niyya. Al'asalu fi zalika kuma aya Alqur'ani mai girma. Allah ke cewa: ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ko arjulikum, duk akwai riwayar, ila al-ka'bayn. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa: ya ku da suka yi imani, idza qumtum ila salah, idan kun tashi zuwa gabatar da aikin sallah, ma'ana idza aradtum al-qiyama ila salah, in kun so tashi zuwa gabatar da aikin sallah, faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq, ku wanke huskokinku da hannayenku zuwa ga mirfaq. Mirfaq shine wato gwiwar hannu. Daga ne cewa wamsahu bi arjulikum wa wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn, wato ku shafi kawunanku da kuma hannayenku, abin nan kafafanku zuwa idon wato sawu. Wasu daga cikin sifofin da suka zo abin nan game da taimama ko kuma game da alwala, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya kara bayyana su a cikin hadisai ingantattu. Don haka dama ya faɗi cewa ala inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu, an bani alqur'ani da irinsa tare da shi. Da kuma ayar da Allah tabaraka ta'ala yake cewa wato wanda zana da kitaba kitibyanan li kulli shay, mun saka maka da alqur'ani don ya zama bayani ga komai. Da wani yake cewa wato litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, mun saka maka da alqur'ani saboda kai mutane bayani akan abin da aka saukar musu. Wannan ya nuna kenan wasu bayanan to sai dai a neme su a cikin sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Don haka abin da duk mutum bai ga cikakken bayansa a cikin alqur'ani ba, to idan ya diba sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam ingantacciya, zai samu wannan wato bayanin. Don haka Allah tabaraka ta'ala ke cewa in kuntum junuban fatahharu, in kuna da janaba a cikin yanayi to sai ku je ku yi wanka, shine fatahharu a nan wurin. Ai wanka shi fatahharu, tahara a nan ana maganar cewa wato A je a yi wankan da zai gusar da wato wannan najasa ɗin ko kuma wannan abun nan hukuncin. Don haka alwala ta kasancewa ne ta hanyar bin wasu khutuwat ko kuma wasu ayyuka da malamai suka tsara, malaman fiqhun musulunci. Daga ciki akwai ghaslul yadaini thalatha marratin, wanke hannaye guda biyu su uku uku. Almadmada thalatha marratin, kurkure baki su uku. Istinthaq wastinthar thalatha marratin, shakarwa da fyacewa kowane su guda uku. Ghaslul wajhi thalatha marratin, wanke huska shi ma su uku. Ghaslul yadaini ila mirfaqain thalatha marratin, wanke hannuwa zuwa gwiwar hannu wato shi ma su uku. Hakanan almashu ala ra'si wal udhnain, shafar wato kai da kuma kunnuwa. Sannan ghaslul qadamain ila al-ka'bayn thalatha marrat, wanke alqadamain kafafu ko abun nan kafafu zuwa idon sawu shi ma sau uku. To wannan sifa da suka ambata na uku uku, wannan sifa ce ta ainihin kamal, ta cika, wadda idan aka yi ta, in haka iya yin sau uku uku ga wurin da aka ce ai sau uku ɗin nan, to in Allah ya yarda ana kyautata tsammanin wato abun yayi. Amma idan ko da sau ɗaya ka yi, in dai ruwa sun wato kai inda ake buƙatar su kai din, to babu shakka ana karɓa kuma ya isa, kuma ka sauke abin da ake ce ma wajibi. Don haka wanki na biyu zai kasance sunna, wanki na uku zai kasance wato mustahabbi. Don haka idan ka yi wajibi, ka ƙara bi da sunna, ka ƙara bi da mustahabbi, to shine siffar da tafi kammaluwa, tafi haɗuwa, tafi kasancewa wato karɓaɓɓiya. Wannan shine wato abun da ake buƙata. Kaga idan ka duba taimama, wanka, alwala, duka wa'annan suna tabbatar da tsarki ne, suna tabbatar da nazafa. Dama addinin mu na musulunci, kamar yadda na ambata tashin farin farawa, akan hakan ya azamu. Shi yasa Annabi sallam ko da yaushe yake kiran mu zuwa ga kula da tsafta, kamar yadda na ba da misali da hadisin can dogo da ya zo da ya ambaci cewa wasu abubuwa fitra ne, ya faɗi cewa yanke akaifa, ya faɗi cewa wato tsunke gashin wato hamuta, sannan ya faɗi cewa halqul ana, wato a aski gashin mara. Hakanan abun da yake ya faɗi cewa wato ghaslul barajim, wato duk wata gaba tsakanin gaɓoɓin yatsu inda da ake sa ran najasa ta iya taruwa, to shari'ar musulunci ta yi kira zuwa ga a wanke wurin nan a tsaftace su. Da wannan ne ma Annabi sallam a wani hadisi yake cewa an hana wato alwala ko sallah ko wani aikin ibada a wasu wurare guda bakwai. Daga cikin su yake cewa almazbala, wato bola, juji, wurin zuba shara, wal maqbara, da makabarta, wal hammam, da makewayi, wa ma'atinil ibil, da wuraren da raƙuma suke ainihin wato kwantawa. Daga ciki yake cewa wal masjara ko kuma masjara, wato abun nan kwata ko wurin yankan wato yanke dabbobi. Saboda me? Saboda jini najasa ne. Wayannan abubuwan da aka ambata kuma guda abun nan, wayannan wuraren da aka ambata kuma wurare ne wanda ake sa ran zubar da najasa a cikin su. Daga tunda ana sa ran zubar da najasa a wurin, to ana buƙatar a nisanci wuraren saboda tsafta na tsarki. Shi yasa aka hana alwala a cikin makewayi ko kuma sallah wato a cikin makewayi. Makewayi wuri ne kawai da ake son a yi wanka, a tsaftace jiki, a fito waje sarari, a gabatar da alwala domin a je a yi sallah. To wannan wuraren da aka ambata, da za a shimfiɗa kafet darduma mai kwari ko shimfiɗa mai ainihin kauri, malamai suke cewa in an shimfiɗa wani abu saman su, to yana halatta wato a gabatar da sallah da ibada a wurin. Haka nan aka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci cewa banda wato a saman Ka'aba, shi ma wuri ne wanda ba aminta da a ainihin wato gabatar da sallah ko kuma sallah farilla ko kuma ta ainihin nafila a wayannan wuraren ba. Duk wannan hujjoji ne, duk wannan alamomi ne, duk wayannan karantarwa ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam mai tabbatar mana da wato tsafta da kuma wajabcin tsahara, tsarki kenan, wurin gabatar da ayyukan mu na ibada. Matukar muna son su kasance karɓaɓɓi, matuƙar muna son Allah tabaraka wa ta'ala ya considering ɗinsu, matuƙar muna son a sa a ainihin mun rijista a ba mu lada akan wayannan Abubuwa wato da muka yi. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya karɓa mana ayyuka, Allah ya sanya aljanna firdausi ta kasance makoma gare mu baki ɗaya. Kamar yadda aka sani, komai da lokacinsa. To ishara ta tabbatar da cewa lokacin wannan darasin yayi. To saboda haka yan uwa musulmi, ku yafe mu a kurakurai idan sun faru. Allah Ubangiji ya yafe mana gabaki ɗaya. Sai mun haɗu halaka ta gaba da ikon Allah Tabaraka wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.